Fitattun jarumai 10 na wannan masana'antar Kannywood da suka fi kowa kuɗi na wannan shekarar 2020 su ne kamar haka. Za mu fara daga na 10. Na 10, Aisha Aliyu Tsamiya. Ita ce na 10 a cikin masu kuɗin Kannywood na wannan shekarar 2020. Kyakkyawar haɗaɗɗiyar jarumar ta sanya wa kanta kyakkyawan suna ne a cikin wannan masana'antar. Na tara, Hadiza Aliyu Gabon. Hadiza Gabon ita ce na tara a cikin jerin jaruman da suka fi kowa kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Masu binciken suke cewa, yaya za a yi wannan kyakkyawar halittan, wato Hadiza Gabon mai son taimakon jama'a da ɗumbin tarin arziki, ta zama na tara? Me yasa ba za ta zama na uku ba ko na biyu? Hadiza Gabon ita ce na tara a cikin wannan jeri. Na takwas, Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi ita ta kasance na takwas a cikin jerin masu kuɗin wannan masana'antar Kannywood, kuma na biyu daga cikin jarumai mata da suka fi kowa kuɗi. Nafisa Abdullahi ta daɗe tana ɗaukan nauyin fina-finai ƙashin kanta, tana kuma aiwatarwa, tana ɗaukan nauyi, tana biyan kowa da kowa. Nafisa Abdullahi ita ce na takwas a cikin jerin masu kuɗin Kannywood. Na bakwai, Sadiq Sani Sadiq. Sadiq Sani Sadiq ya kasance na bakwai a cikin jerin jaruman da suka fi kowa kuɗi a cikin wannan masana'antar ta Kannywood. Sadiq Sani Sadiq kuma ya kasance daga cikin jerin jaruman da suka fi kowa ɗaukan award a cikin dukkanin shekaru tun da ya fara zuwa yanzu. Sadiq Sani Sadiq shi ne na bakwai a cikin jerin jaruman da suka fi kowa kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Na shida, Sani Musa Danja. Sani Musa Danja shi ne na shida a cikin jerin fitattun jaruman da suka fi kowa kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Yana da katafaren gida a Abuja. Sani Musa Danja ya tara kuɗi masu tarin yawa a shekarar 2011 lokacin da ya taimakawa shugaban ƙasa wajen yaƙin neman zaɓe a shekarar 2011, wato Goodluck Ebele Jonathan. Sani Musa Danja a yayin lokacin ne ya samu manya-manyan kuɗaɗe, ya zama na shida a cikin masana'antar Kannywood. Na biyar, Halima Atete. Halima Atete ta kasance na biyar a cikin jerin jaruman da suka fi kowa kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Bugu da ƙari, ita ce ta ɗaya a cikin matan da suka fi kowa kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Halima Atete ta kasance ta daɗe tana ɗaukan nauyin fina-finanta da kanta, wato producer. Halima Atete ita ce farkon jaruman da aka haifa a Kogi take Hausa fim. Na huɗu, mawaƙi Nura M Inuwa. Nura M Inuwa ya kasance na huɗu a cikin jerin jaruman da suka fi kowa kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Nura M Inuwa ya kasance yana sake albam guda biyu rak a shekara, kuma duk shekara albam ɗin nan guda biyu suna kawo mai kuɗi kimanin naira miliyan 25 kamar yadda ya faɗa da kanshi. Ya kasance yana samun damammaki yayin da yake yin wasu waƙoƙi kamar haka, irin su waƙan suna, waƙan sarauta da kuma irin su waƙoƙin biki. Kuma duka a cikinsu waƙoƙin nan yana karɓan naira 200,000, wanda kuma a sati ko a wata yakan yi irinsu guda biyar rak a wata. Nura M Inuwa ya kasance na huɗu a cikin jerin jaruman da suka fi kowa kuɗi a masana'antar Kannywood. Na uku, Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara shi ne na uku a cikin jerin jaruman da suka fi kowa kuɗi a Kannywood. A lokacin da zaɓe ya gudana, ya gina katafaren gida a titin Zoo Road wanda yake garin Kano. Sannan Dauda Kahutu Rarara ya samu kuɗaɗe ne manya-manya a yayin da yake waƙar tasa ta siyasa. Na biyu, Adam A. Zango. Adam A. Zango shi ne na biyu a cikin jerin waɗanda suka fi kowa kuɗi a cikin wannan masana'antar tamu ta Kannywood. Adam A. Zango ya kasance yana karɓan naira miliyan 1.5 a duk waƙoƙin da zai yi. Sannan in aka kira shi a cikin harkar fim yana karɓar naira 300,000 zuwa 500. Adam A. Zango ya kammala ginin babban gidan shi da yake jihar Kaduna State. Sannan kuma jarumin Adam A. Zango wakili ne na kafar sadarwa wato MTN, bi ma'ana ambassador. A wata Adam A. Zango yana haɗa kuɗi naira miliyan 5 a duk Watan duniya. Adam Zango shi ne na biyu a cikin jerin da suka fi kowa kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Na ɗaya, Ali Nuhu. Ali Nuhu shi ne jarumi na ɗaya da ya fi kowa kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Yana da katafaren gida da ƙaton hotel mafi girma a garin Bauchi. Kuma Ali Nuhu wakili ne a kamfanoni guda bakwai, bi ma'ana ambassador ne shi a kamfanoni guda bakwai. Sannan Ali Nuhu ya kai kimanin shekara 15 yana karɓan gwarzon shekara, wato award, a dukkanin shekarun da suka gudana tun daga shekara 15 zuwa yau. Ali Nuhu ne na farko a cikin jerin masu kuɗin Kannywood.